Tambaya ta biyu, 'ya'yan Abu Talib daman akwai Jafar, akwai Aqilu, akwai Aliyu, Sayyidina Ali, akwai. To sun faɗa da Aqilu da Jafar daman duk sun musulunta. Sayyidina Aqilu da Jafar da Sayyidina Ali, wayannan duk musulmai. Sayyidina Ali bari daman kusan shine farkon ma musulunci, kuma shine ƙaramin su. Aqilu ne shine babba. Aqilu ya ba Jafar shekara 10, Jafar ya ba Sayyidina Ali shekara 10. Kamar da Aqilin da Jafar ɗin duk musulmai ne, kuma mutuwarsu daban-daban. Shi Jafar ya yi wafati ne a Mu'ta, wani yaƙi ne shi ma za mu zo za a ci. Da aka tura shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wannan sariya ne, ma'ana saraya, yaƙin da manzo Allah ya tura bai je bai halarta ba. Idan ka ji an ce gazuwati kaza, to manzo Allah ya je yaƙi. Idan kuma aka ce sariya, to manzo Allah bai je ba, aikawa aka yi. Suna faɗa cewar yaƙuna gaba ɗaya na musulunci 97, magazi magazi 27 wanda annabi ya halarta. A 27 nan da annabi ya halarta, tara manzo Allah ya shiga filin daga an buga da shi. A taran da ya shiga filin daga, uku ya buga an bige shi, sallallahu alaihi wasallam. Wayannan shi yaƙunan annabi, amma shi wannan duk saraya ne, a tura wannan, a tura wannan. To shi Ja'far a can ya rasu, an tura wata saraya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa da za su tafi, ya ce a ba Zaidu tuta, in yayi shahada Abdullahi bin Rawaha ya karɓa, in yayi shahada Ja'far ya karɓa. To sahabbai manya suna jin wannan ya manzo Allah ya faɗi wannan, sun san abin da zai afku kenan. Haka aka yi kuwa, suka abu har shi ma Ja'far yayi wafati a can. Manzo Allah ya nuna damuwa da rasuwar Ja'far, saboda Ja'far babba ne, kuma gashi dan uwan Sayyidina Ali ne, gashi kuma girman sa a musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yake faɗa, yake cewar Allah ya nuna min shi dan Ja'far da ya rungumi tuta manzo Allah riƙe ta da hannun dama, sai aka sare hannun dama da za ta faɗi, bai bari ta faɗi, bai riƙe da hannun hagu, aka yanke da hagu, ya rungume ta, bai bar tuta annabi ta faɗi ba. Manzo Allah ya ce na gan shi aljanna, Allah ya musanya ma hannayen nan da fuka-fukai na dinari, yana yawo a aljanna. Shi sa ake ce ma Ja'far Dayyar, mai tashi sama, Dayyar mai tashi. Shine wannan Ja'far da Aqilu kenan. Kuma yana daga girman su dama manzo Allah, ai malamai sun yi ittifaki akan cewar shariftaka ta sharifa wanda za a ce ahlul baiti ne, ta samu dangane da gida hudun nan: Ali Ja'farun, Ali Aqilun, Ali Aliyun, Ali Abbas. Wayannan su ne sharifai. Suka ce duk wanda ya da'awar shariftaka ba shi da dangane daga ɗaya daga cikin gidajen hudun nan, akwai ƙaurin da malamai suka ce a kashe shi ma, akwai wanda suka ce a yi masa dukan da zai kusa mutuwa dai, domin kai ya da'awar abin da babu shi. Amma wayannan gidaje huɗu su ne sharifai. Na Sayyidina Ali ya fi na wa'ancan ƙarfi, saboda shi kansa ƙarfin Sayyidina Ali da kuma ƙarin ƙarfin tsokar annabi sai da tana faɗi. To da ta haifi Hassan da Husaini wanda yake jinin manzo Allah, sun fi na su Ja'far ƙarfi, da kuma su kaɗai ne manzo Allah ya lulluɓa musu bargo, su ne ake ce musu alu a bayan, ya lulluɓa musu bargo, ya lulluɓe su da bargo, duk da yayi wa Abbas ma, amma ba bargon sai shi faɗa musu. Manzo Allah ya ɗauko bargon sa ya ce sai na Ali shigo, Fatima ta shigo, Hassan da Husaini suka shigo. Manzo Allah ya ce Allah, wayannan su ne ahlul baiti na da zuri'arsu ila yawmil qiyamati, ka tsare su daga wuta irin yadda na lulluɓe su da bargon nan. Aka ji bangon ɗaki da ƙofofuna suna cewa amin, amin, amin. To su kaɗai yawa haka. Ya je gidan Abbas ma yayi, amma shi bai lulluɓa musu bargo ba. Shi.